Babbar kotun tarayya da ke Abuja ta bada umarnin tsare wasu 'yan ƙasashen waje su 109 a gidan gyaran hali na birnin Keffi a jihar Nasarawa, waɗanda aka kama kan laifin yin barazana ga tsaron ƙasa da zamba ta hanyar amfani da yanar gizo. Alƙalin kotun da yanke hukuncin ya buƙaci waɗanda ake zargin su kawo mutum biyar da za su tsaya musu, sannan su tabbatar sun ajiye naira miliyan 200. Waɗanda ake tuhuma sun hito ne daga ƙasashen China, Vietnam, Thailand, Indonesia, Brazil, Philippines da kuma Malaysia. Rundunar sojin Najeriya ta saki ɗan jarida Mr. Fisayo Soyombo, a cewar cibiyar binciken kwakwaf ta Foundation for Investigative Journalism. Sakin Sayo na zuwa ne bayan da ma'abutan shafukan sada zumunta suka ƙirƙiri maudu'in "Free Fisayo Now" na kiraye-kirayen neman a saki ɗan jarida. Soyombo, fitaccen ɗan jarida mai binciken kwakwaf musamman akan rahotanni masu sarƙaƙiya, kama daga rashawa, wulaƙanta madafun iko zuwa cin zarafin bil'adama. A watan Nuwamba ne ɗan jarida ya saki wasu faifan bidiyo domin tabbatar da zargin safarar motoci da buhunan shinkafa ta hanyar barauniyar hanya da ta shafi jami'an hukumar kwastam. Wata kotun ɗaukar ƙara a jihar Lagos da ke kudancin Najeriya ta soki hukuncin ɗaurin rai da rai da aka yankewa ƙwararren likita Olufemi Olaleye bisa zargin aikata fyaɗe kan wata da ke zama 'ya ga matarsa. A zaman da ta yi a jiya Juma'a, kotun ta ce an samu bayanai masu cin karo da juna a hujjojin da masu shigar da ƙara suka gabatar kotun farko. Saboda haka alƙalin kotun mai shari'a Wuli Kayode Bada ta bayyana hukuncin da aka yanke ma Olufemi a matsayin mai cike da kuskure. Mataimakin Firaministan Rasha Alexander Novakov ya ziyarci ƙasashen Mali, Nijar da Burkina Faso. Ƙasashe ukun da suka kafa ƙungiyar IS bayan sun juya wa tsohuwar uwar gijiyarsu Faransa baya. Novakov, wanda wata gagarumar tawaga ke rufa masa baya, ya kammala ziyarar tasa ne da jamhuriyar Nijar, inda ta tattauna da Firaministan ƙasar Ali Lamine Zeine, kafin daga bisani tawagogin ƙasashen biyu su yi wata ganawa ta tsawon lokaci. Faransa ta yi na'am da zaɓin ƙasar Chadi na yanke tsohuwar alaƙar soji da ke tsakanin ƙasashen biyu, kwana guda bayan sanarwar gwamnatin Chadi. Kakakin ministan harkokin wajen Faransa Christophe Lemoine ya faɗa kamfanin dillacin labaran Faransa FC cewa a shirye take ta ci gaba da tattaunawa da wannan ƙasar da ke yankin Sahel. Kwamitin shirya bikin tunawa da kisan gillar da turawan mulkin mallaka na Faransa suka yi wa tawagar dakarun Afirka ta Yamma yayin yaƙin duniya na biyu a sansanin Thiaroye na Senegal ya buƙaci a kwatanta adalci shekaru 80 bayan afkuwar lamarin. A ranar Alhamis da ta wuce, Faransa ta bakin shugaban ƙasar Emmanuel Macron ta amince da cewa an aikata kisan gilla, wani lamari da shugaba Bassirou Diomaye Faye ya mishi daɗi. A yi ta samun bayanai masu cin karo da juna game da ainihin adadin mutanen da suka mutu a lamarin. Mutane sama da 100 sun ɓace bayan zaftarewar ƙasa a Uganda. Akalla mutane 15 ne suka rasu, sama da 100 suka ɓace, yayin da gidaje da dama suka ruguje a zaftarewar ƙasa da ta afku sanadiyar mamakon ruwan sama a ƙauyuka da ke gabashin Uganda. A Libya, 'yan bindiga su yi awon gaba da 'yan cirani da suka ƙunshi mata da yara a gaɓar ruwan ƙasar. Lamarin ya auku ne ranar 28 ga watan Nuwamban nan da muke ciki, lokacin da jirgin kwale-kwale da ke ɗauke da su ke ƙoƙarin ratsa ruwan Mediterranean. Ƙungiyar likitoci ta ƙasa da ƙasa MSF ta ce mutanen su yi ta harbi a sama, abin da ya tilasta mutum 70 fira a ruwa saboda tsoro. MSF ta ce jami'an ta su yi nasarar ceto baki ɗayan mutanen da suka nutse a ruwa. Sai dai kuma 'yan bindigar sun tafi da 29 daga cikinsu da suka hada da mata da yara zuwa Libya. Ƙungiyar mayaƙan Hezbollah ta Lebanon ta ce a shirye take ta baiwa gwamnati goyon baya domin ƙarfafa tsaron ƙasar. Shugaban ƙungiyar Qasim Na'im ya bayyana hakan a jiya Juma'a, inda ya ce ƙungiyar na da ƙarfin soji da tarin makamai da za su iya dafa gwamnati wajen bunƙasa tsaron ƙasar. Jawabin nasa na zuwa ne kwana biyu da cimma yarjejeniyar tsagaita wuta da Isra'ila, wato aka cimma da Isra'ila, lamarin da ba su damar ayyana nasarar su akan ƙasar ta Yahudu. A ƙasar Georgia, a rana ta biyu a jere an yi arangama tsakanin 'yan sanda da masu zanga-zanga. 'Yan sanda su yi amfani da hayaki mai sa hawaye da ruwan zafi wajen tarwatsa dubban masu zanga-zanga da ke ra'ayin kulla dangantaka da ƙasashen Turai a garin Tbilisi. Masu zanga-zangar dai sun sake taruwa ne a gaban ginin majalisar dokoki domin amsa kiran babban jam'iyyar adawa mai goyon bayan ƙasashen Turai. Akalla masu zanga-zanga 40 ne aka kama yayin murƙushe masu zanga-zangar a ranar farko. 'Yan tawaye na ci gaba da ƙwace ikon garuruwa a ƙasar Siriya.
Dubban 'yan tawaye ne ke ci gaba da nosawa cikin birnin Aleppo na ƙasar Libya, inda suka ƙwace garuruwa da dama akan hanyar su. Wannan na zuwa ne yayin da ƙungiyoyi masu alaƙar ƙasar Iran waɗanda ke mara gwamnati baya tun a shekarar 2015 suka karkata akalansu zuwa yaƙin da ke faruwa a Lebanon da kuma Gaza.